Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, inda muke yi muku sharhi dangane da wasu daga cikin fina-finai na Kannywood. A yau sharhin namu a kan fim ɗin Labarina ne, kamar yadda muka yi muku wani ɗan ƙaramin sharhi dangane da mutuwar da Shamsiyya ta yi, wanda ake alaƙanta mutuwarta da Sumayya. To, sarki dai ya ba da warning ta yadda ba za a fallasa wannan magana ba, amma sai dai wasu daga cikin 'yan gidan sarkin, wato wanda suka shafi irin su Kilishi da kuma 'yan barandanta, ba su amince da wannan lamari ba, inda daga ƙarshe dai Kilishi ta karya wato dokan mai martaba, tunda dai dama ita ta saba karya dokar mai martaba, inda ta je ta gaya ma yayan Shamsiyya. Yayan Shamsiyya kuma ya ɗau alwashin ɗaukan mataki a dukkanin abubuwan da ya faru, inda aka hango yayan nata ya nufi gidan sarki, inda kuma ya iske Abba Galadima a ɗaki tare da Sumayya, inda yake tattaunawa da Sumayya, a yayin da shi kuma ya faɗo kai tsaye yana tuhumar Abba Galadima akan ina gawar 'yar uwansa da suka kashe. Turƙashi, aiki ga mai ƙare ka, wato Kilishi dai ba ta jin magana, kuma ta hargitsa hazo, domin dai yanzu yadda ta bashi shawara, ma iya cewa a hasashenmu 'yan sanda za su shigo cikin wannan lamari. A kuma yayin da 'yan sanda suka shigo wannan lamari, zai kasance kenan ba ita ta kashe ta ba, don domin dai ya nuna alaman babu jini, babu wani alamar buguwa, kawai dai ita sa'i ne ya yi kuma a sanadin taɓan wannan Sumayya da ta yi. To fa, ga dai shi an yi ƙoƙarin rufewa, amma fa abu ya fasu kuma asiri yana shirin tonuwa. Kilishi ta zubar da mutuncin gidan, domin kuwa dukkanin inda ba ta tsammani wannan lamari sai ya je, domin kuwa daga lokacin da 'yan sanda suka shiga wannan lamari, na farko dai ba za a kai Shamsiyya a lokacin da aka sanya ba, gashi kuma sarki ya yi gayyatar jana'izar rasuwar Shamsiyya, hatta gwamna ma ya buga ma waya domin su halarci wannan jana'iza na Shamsiyya. To amma fa lamari ya dame kenan, tunda Kilishi ta hargitsa komai, kuma 'yan barandanta na nan a bayanta suna kitsawa, inda aka hango 'yan sarki ta je ta samu mai goyon bayan Sumayya a cikin gidan, wato mai lallaɓa Sumayya da kuma rarrashinta, cewar ta koɗe ta da mari, cewa ita ma tana ma wato kare ma Sumayya ne. To fa, wannan ne fa ya sanya muke ganin cewa lallai akwai kallo a gaba. A ci gaba dai da bin Saira Movie domin samun wannan fim ɗin na.